السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. 'Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Laraba. Alhamis ko Laraba? Safiyar Laraba, 10 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, 20 ga watan March, meladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwarmu albarka. Allah ka sanya wa zuriyarmu albarka. Allah ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi muna ga maganinsa. Idan ba manta ba, muna cikin suratul Tauba. Jiya mun kwana aya ta 45, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sane dai masu neman izinin ka don kar su fita yaƙi daga cikin munafukai ne. Su ne alladhina la yu'minuna billahi, sunan da ba su yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira. Wartabat qulubuhum, kuma zukatansu na cike da shakka. Fahum fi raibihim yataraddadun. So a cikin wannan shakka suna kai da kawo, ko su tafi ko kar su tafi, anya addinin ma gaskiya ne, anya za a ci nasara, anya lahiran ma gaskiya ce. Suna ainihin kai da kawo, zukatansu na ɗarɗar, ko su yi ko kar su yi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala aya ta gaba ce: walau aradul khuruja la a'addu lahu udda.
بالله من الشيطان الرجيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم، ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Walau aradul khuruja, da a ce munafukan nan da gaske ne sun yi niyyar fita ɗin zuwa yaƙin, la a'addu lahu udda, da sun yi tattali, sun yi shiri na musamman domin wannan yaƙin. Walakin, sai dai, kariha Allahum bi'athahum, Allah ya kyamaci himmatar da su. Allah da gangan ya ƙyale su, ya kinsa musu himma, domin yana son me? Ya azabtar da su, saboda ya san akwai munafici tare da su. Kariha Allahum bi'athahum, Allah ya kyamaci hoɓɓasan su, fa thabbatahum, dan haka sai ya zaunar da su, sai ya sa suka zauna, ya nauya yadda su suka kasa fita. Wa qila, aka ce masu: iqudu ma alqa'idin, ku je ku zauna tare da masu zaman gida, mata da yaran tsofaffi, tunda haka kuke so. Walau kharaju fikum.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Law kharaju fikum, da a ce ma za su fita, kai ko sun fita ma tare da ku a cikin ku, ma zadukum illa khabala, ba abun da za su ƙara muku sai wahala, ba abun da za su ƙara muku sai me? Su zama liability a kanku. Za su kasance ba su da aiki sai gulma, sai haɗa fitina, sai ainihin kai da kawo, su cinye muku abincin ma da ku tafi da shi. Ƙara ma da suka zauna su munafukan nan. Wala awda'u khilalakum, kuma da sun dinga kai da kawo tsakaninku, suna yaɗa gulma tsakaninku, yabghunakumul fitnata, suna neman fitina tsakaninku. Da kun je da munafukai ba su da aiki sai su ɗauki maganar wannan su kai ma wannan, su ɗauki na wannan su kai ma wannan, su waye gari sun haddasa fitina kawai tsakaninku. Wa fikum samma'una lahum, a cikinku akwai 'yan rahoto gare su, wato suna da 'yan rahoto a cikinku masu kawo musu labarin abubuwan da ke faruwa. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani abin da azzalumai, kuma ya san me suke aikatawa. Laqad ibtaghaw alfitnata min qabl.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Laqad ibtaghaw fitnata min qabl, hakika sun nemi fitina tun can baya. Ai alfitina a nan shine kafirci. Sun nemi su rusa addini tun can baya, ba irin watan munafucin da ba su kulla ba. A yaƙin Badar sun kulla munafuci, a yaƙin Uhud sun kulla munafuci. Su suka je a yaƙin Badar suka gaya Abu Sufyan ga abun da kuke miti na ƙwace kayansu. Haka ma a yaƙin Uhud an fito kuna ku 1000, munafukai 300 suka koma, sun kulla maku fitina. Sannan a yaƙin Khandak ma haka suka yi. To ashe kaga sun nemi fitina can baya. Wa qallabu lakal umura, suka dinga caccanza maka, suka caccanza maka al'amari. Ga yanda ka tsara a yaƙin Uhud, kana murnan kana da sojoji guda nawa? Guda 1000. Za ku fuskanci sojojin kafirai guda 3000. Sai gashi sun canza maka lissafi, ya Rasulullah, 300 a cikinsu sun dawo, an baka da 700. Sun canza maka al'amari, ya Rasulullah. Haka ma da kuka fito a yaƙin Badar, kuna son ku je ku kwaci kayan da waɗancan karaban suke ɗauke da su, su ne suka je suka yi kuskus, suka kai gulma, suka canza al'amarin, kuma al'amari ya zama alkhairi gare ku. Hatta ja alhaqu, har sai lokacin da gaskiya ta zo. Alhaqu shine cin nasara. Wa zahara amrullahi, kuma al'amarin Allah na addini ya rinjaya. Wa hum karihun, alhali ba haka suke so, suna kyamar haka. Wa minhum man yaqulu udhalli wala taftinni.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
A ayan da ta ainihin gaba ta gabata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa suna zuwa suna neman izini kada su fita yaƙi. Kowa yana kawo uzurinsa: ya Rasulallah, abin da yasa ba zan iya zuwa yaƙi ba saboda ban da lafiya. Wannan ya ce, ya Rasulallah, ni kuma matata ce tana da ciki, kar in tafi haifuwa ta kama, kaga ba kowa. Ya Rasulallah, ni ɗana ne ba lafiya. Ya Rasulallah, ni kaza ne. To sai Allah ya tsamo wani mai uzurin ƙarya, uzurin bandariya. Mutumin da za a tafi da Allah, yanzu misali a ce za a je jihadi, sai a bar mutum a cikin mata, akwai fitina da ta kai wannan? To shine yanzu za a je jihadi, sai gashi ya zaci, ya Rasulallah, ni da ina neman izini ka bar ni kan in fita yaƙin nan, ka bar ni in zauna Madina a gida. Yace saboda me? Yace saboda kaga zaka je ka yaƙi turawan nan, Romawa ɗin nan, mutanen Rome, Italy, kyawawan mutane ne, suna da 'yan mata kyawawa, kuma ni bana iya ganin mata in haƙura. Kaga yanzu in ka tafi da ni, kar in ji in aikata zina, in yi laifi. To kaga yanzu wanda za a bari a cikin mata tsundum da wanda ya tafi cikin maza, wane ne fi zama cikin hatsari? Wanda yake cikin mata. Shine Allah ta'ala ce wa minhum, daga cikin su munafikai, man yaqulu, akwai wanda yake cewa idhalle, ka bani izini in zauna a gida, wala taftinni, kada ka fitine ni, kar ka sani a cikin fitina, in naje zan fada fitina ta zina in na ga ƴan matan nan kyawawa na turawa. Wai Balarabe yake cewa matan turawa kyawawa saboda munafuci. Yace ala, ku saurara, fil fitnati saqatu, irin waɗannan mutane masu kawo wannan uzuri, ai a cikin fitinan ma suka fada. Yanzu waye cikin fitina? Su ne, tunda an basu daga su sai mata. An baka daga cikin kai ma sai mata, ai kana cikin fitina ba karama ba. Mata na an tafi misali an yi wata ɗaya ba sa tare da mazajensu, akwai wanda kila ba za su iya haƙuri ba, kai ma kila akwai wanda za su burge ka, in ba a yi hankali ba a faɗa fitina. To duk wanda aka bashi a cikin mata ya fi faɗawa fitina. Shine Allah ce ala, ku saurara, fil fitnati saqatu, irin waɗannan munafukai ai a cikin fitina suka faɗa. Wa inna jahannama lamahitatun bil kafirin, kuma hakika jahannama mai kewaye ce ga mutane kafirai, irin waɗannan masu wannan uzurin ƙarya, a uzurin da yake kawai an ƙirƙiro shi ne don dai kar a fita yaƙi. Sai ce in tusibka hasanatun tasu'uhum.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Ya Rasulallah, in tusibka hasanatun, idan kyakkyawan al'amari, abu mai kyau ya same ka na cin nasara da samun ganima da sauran abun da ya shafi rinjayar kafirai, tasu'uhum, Sai ta ɓata ran munafukai, ba sa so, baƙin ciki suke, sai ta baƙanta masu rai. To kuma munafiki haka kullun yake, ko da ya zo ya ma dariya, ka sai mota, ka sai gida, yana kai lalle wannan mota akwai kyau, wannan gida congratulations, wallahi congrats din yana cikin zuciya, ƙarya yake. Wannan abu yana ɓata masa, yana sa shi baƙin ciki wannan ci gaban da ka samu. Amma wa in tusibka musibatin, inda musiba ce ta auka maka, a ce an je yaƙi, an ci ku yaƙi, an kashe waɗansunku, an rauna waɗansunsu, ya ƙulu, to sai munafukai su dinga cewa qad akhadna amrana, mu kan dama mun riƙe al'amari mu tun farko, mun san mun yi dabara, mun yi wa kanmu dabara, mun yi wa kanmu qiyamul min layli min qabla, gabani wannan lokaci. Ai ƙara da ba mu je ba, dama mu mun san ba nasara, shi yasa muka yi wa kanmu qiyamul layli, muka nemi mafita, muka yi zaman mu. Wa yatawallaw wa hum farihun, sai su juya suna masu farin ciki da abin da ya same ku na musiba. So su munafikai duk sanda musiba ta auka wa musulmi farin ciki suke yi, amma idan an ce ga musulmi sun ci nasara sai kuma ransu ya ɓaci su dinga baƙin ciki. Wannan siffa ce ta munafiki. Duk wanda yake ji a zuciyarsa ɗan uwansa musulmi ya samu cin nasara, alkhairi ya same shi, yana baƙin ciki, alama ce ta munafici. Duk wanda yake jin farin ciki wani musiba, wata fitina ta auka ɗan uwansa musulmi, to alama ce ta munafici in dai har yana ainihin farin ciki. In kuma ya ga cin nasara ga ɗan uwansa yana baƙin ciki, to alama ce ta munafici. Sai ya ce me?
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To ku sani da farin ciki da za ku yi in musiba ta same mu ko kuna farin ciki, ko kuma idan mun samu wani abun alkhairi kuna baƙin ciki, to ku sani mu fa mun yarda da ƙaddar da Ubangiji ya rubuta mana. Kul, ka gaya musu, mu ɗin mun yi imani, lan yusibana, babu abun da isa ya same mu illa ma kataballahu lana, sai abun da Allah ya rubuta mana. Ba abun da zai same mu sai abun da Allah ya rubuta mana na ƙaddara. Huwa maulana, Allah shine majibincin al'amarin mu, mai tafiyar da al'amarin mu. Kuma wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kadai ya kamata mu'mini su dogara ba ga waninsa ba. Wannan aya tana da cikin ayoyin tauhidi. Duk mutumin da yake karanta wannan ayar kuma yana tunanin ya yi aiki da abin da ke cikinta, to ya hutar da kansa. In alkhairi ya same sa, daga Allah ne. In wata musiba ce ta same shi, haka Allah ya kaddara. To sai kaga ya hutar da kansa. Shi yasa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya gulamun, ya kai yaro, uallimuka kalimatin, bari in sanar da kai waɗansu kalmomi wanda za su amfane ka. Yace ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, ka tsare Allah, sai Allah ya tsare ka. Ma'ana ihfaz hududallahi, ka kiyaye dokokin Allah, yahfazka, shi kuma sai Allah ya kiyaye ka. Duk mutumin da ya tsare dokokin Allah, to Allah yana tare da shi. An gane? Sannan sai ce ihfazillaha tajidhu tujahaka, ka kiyaye dokokin Allah, in kai haka za ka sami Allah koyaushe yana gabanka. Duk sanda ka shiga wani damuwa, kira shi, yana nan. Kafin ma ka kira shi ma tuni Allah zai ɗauki mataki akan halin da kake ciki. Shine ya gaya ma ɗan Abbas, ya ce fa idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙi wani abu ka roƙi Allah, kar ka tsaya kana ɓata lokacinka ga wani. Wa idza sta'anta fasta'in billahi, in za ka nemi agaji da taimako, nemi taimakon Allah ba na waninsa ba. Ya ce wa alam, ka sani, law annal ummata, al'ummar duniya gaba ɗaya, law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Da duk duniya za su taru akan su amfanar da kai wani abu, wallahi ba su isa su amfanar da kai komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Walau ijtama'u, kuma da a ce duniya gaba ɗaya al'umma za su taru ala an yadurruka bi shay'in, akan suna son su cutar da kai da wani abu, Annabi ya ce la yadurruka bi shay'in, ba sa iya cutar da kai da komai illa ma kataba Allahu alayk, sai abin da Allah ya rubuta maka. Wannan shine lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kuma Annabi ya ce rufi'atul aqlam wa jaffatis suhuf, alƙaluman da suka yi rubutun ƙaddarar an riga an ɗauke su, kuma allon da aka yi rubutun ya riga ya bushe. Ma'ana shine Lokacin da Allah ya halicce, watan farkon halitta shine alƙalami. Awwalu ma khalaqa Allahu tabaraka wa ta'ala alqalama, farkon abin da Allah ya fara halitta a duniya kaf komai shine alƙalami. Fa qala lahu uktub, ya ce wa alƙalamin ka je ka yi rubutu. Yace ma za aktuba ya rab, me zan rubuta ya uban? Yace uktub ma huwa ka'inun min awwalid dunya ila akhirih. Ka rubuta duk abin da zai faru tun farkon duniya har karewarta, har shiga aljanna. Don haka alƙalami aka bashi lauhul mahfuz ya dinga rubuta ƙaddarorin da Ubangiji inspiring nasa, da maganan da muke ɗin nan, da taronmu, da mutuwa, da komai. Duk abin da ka san ka samu yana rubuce, abin da ka rasa ma yana rubuce, za ka rasa shi. Shine ma'anar lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta muna. Ashe wanda yake da waɗannan aya, wani musiba ba zai kama shi ba ya canfi ya ce sharrin wane ne. Duk sanda ka jingina ka ce sharrin wane ne, to ka kawar da Allah daga mukaminsa, ka ba wane. Allah ya kaddara, amma an sa wane zama sanadiyya. Babu laifi ka ce sanadiyar wane ne, amma dai aikin asalin kaddara tana hannuwa, tana hannun Ubangiji. Shine ma'anar lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abun da zai same mu sai abun da Allah ya rubuta mana. Ubangiji ya riga ya rubuta wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ma farrata fil kitabi min shay. Komai mun rubuce shi, mai documentin nashi na abin da zaka samu da abin da zai same ka. Yau ɗin nan duk abin da zan samu a yau ɗin nan yana rubuce, abin da zai same ni ma yana rubuce. Don haka ba yadda za a yi sai dai wani ya zama sanadiyya, amma yana nan rubuce sai ya same ni kuma sai na same shi. Ko maulana, Allah shine majibincin al'amurrana, mai tafiya da al'amurrana, shine ainihin controller nawa. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah ne ya dace ya kamata mu'minai su dogara. Sai ce me?
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Qul, ka gaya musu, ka tambaye su, hal tarabbasuna bina, shin akwai abin da kuke jira ya same mu, ku munafukai? Shin akwai abin da kuke jiran dakon sai ya same mu? Ai ma'anarsa ma tarabbasuna bina, ba abin da kuke jira ya same mu illa ihdal husnayayn, face ɗayan abubuwa guda biyu masu kyau. In ma mun je jihadi, ɗayan abubuwa guda biyu ne za su same mu, kuma dukkan su masu kyau ne. Don mun je jihadi an kashe mu, mun yi shahada, abu ne mai kyau. In mun je jihadi muka ci nasara muka kwaso ganima, shi ma abu ne mai kyau. To duk a cikin wannan suka da kuke yi, in mun fita yaƙi kuna muna fatan sharri cewa mu je a kashe mu ko a je muna rauni. In mun je ɗin, in mun samu rauni ma lada ne, in mun yi shahada kuma lada alkhairi ne. Haka ma in mun samu ganima muka yi nasara, shi ma alkhairi ne. Da haka duk abubuwan da kuke jira muna su same mu, dukkansu kowanne mai kyau ne. Ba abin da kuke jira ya same mu illa ihdal husnayaini, face ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu masu kyau. Wa nahnu, mu ku musulmi, natarabbasu bikum, muna nan muna dako, muna jiran abin da zai same ku daga wajen Ubangijinku. An yusibakum Allahu bi azabin min indihi, ko dai Allah ya same ku da wata azaba daga wajensa, ya aiko muku da musiba ta inda ba ku yi tsammani ba, ko rashin lafiya, ko wata fitina ta auka muku, aw bi aidina, ko kuma ya aiko mu azabtar da ku da hannayenmu. Bi ma'ana ya ba da izini mu yaƙe ku a matsayinku na ba musulmin kirki ba, kuna munafukai, mu yaƙe ku mu kakkashe ku. Ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda biyu muke jira. Don haka fatarabbasu, ku je ku yi ta jinkiri, ku je ku ta jira. Inna ma'akum mutarabbisuna, mu ma muna tare da ku muna jiran mu gani wane ne alkhairi zai same mu daga cikin ku. Mu dai mun san cewa ko mun tafi jihadi an kashe mu alkhairi ne, in mun ci nasara alkhairi ne. Amma ko mun san cewa in Allah ya ga dama zai azabtar da ku daga wajensa, ko kuma ya aiko da wahayi cewa mu yaƙe ku mu kashe ku, kun ga ya azabtar da ku da hannayenmu. Qul anfiqu taw'an aw karha.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
To, bayan an je yaƙin Tabuka an dawo, munafukai a farkon lokaci kafin a je yaƙi an yi umarni cewa a kawo taimako, amma suka ƙi kawo dukiyarsu, suka riƙe. Waɗansu ma in sun je za su kawo, sai munafukai sai kai za ka je kai dukiyar kai hasara a banza. Ya za a yi wai su sunan wai su suna ji da kan za su yi yaƙi da Romawa, ya za su iya cin nasara? Hasarar dukiyarka kawai za ka yi, ba wata nasara da musulmi za su ci, kawai za su ɓata lokacinsu ne, su ɓata rayuwa, su ɓata dukiyar mutane. Sai su ki kawo dukiyar. Aka je kuma Allah da ikonsa ya yi yaƙin da kansa, ya sa ba a yi yaƙi tsakaninsu ba, aka yi sulhu aka dawo. Sai ga munafuka kuma zo, ya Rasulullah, ga dukiyar mun kawo. Allah ce ina, yanzu kan ba a so. Kul, ka gaya musu, anfiqu taw'an aw karha, ku ciyar da dukiyar kuna masu son yin ku yi ta hanyar taɗawu'i, watan ku bayar da sadaka da ganin dama, aw karhan, ko kuma an in kun bayar akan tilas ma, lan yutaqabbala minkum, ba za a taɓa karɓa muku ba. Ko ku ciyar ko kar ku ciyar, duk ɗaya a wajen Allah. Allah ce ba zai karɓa ba. Saboda me? Innakum kuntum qauman fasiqin, domin haƙiƙa ku kun kasance mutane ne fasikai, masu tsallake iyaka, masu ta'addanci, masu saba wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, ba abun da ya hana a karɓa da gare su wannan ciyarwar da suka yi, sadakokin da suka kawo ɗin, illa annahum kafaru billahi wa rasuli. Abin da yasa Allah ya ce ba zai karɓa ba, saboda hakika su sun riga sun kafircewa Allah da manzonsa. Kun shiga addini da baki, amma zuciyarku ba ta son Allah da manzonsa. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, kuma za ga daga cikin alamomin munafikai ba sa zuwa sallah face suna cikin kasala. Ma'ana idan za su yi sallah su kaɗai babu kowa, to za ga jiki a sake, ana hamma, ana yin ta anyhow. In kana son ka ga sallan munafiki ta burge ka, a ce cikin jama'a ne, sai ya haƙiƙance, ya ƙunƙune kai, yana jan wani gunna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma wallahi shi kaɗai zai sallah ko kare baya ci. Wancan daga tsakaninsa da Ubangiji, wannan kuma don ya ga mutane, yura'unan nasa, ko ba haka ba? Wala yadhkuruna Allah illa qalil, haka Allah ya ce. Za ga suna me? Suna nuna mutane aikinsu. A ce sallar ka za ka yi, ka tuna wanda kake wa sallar ba mutane ba ne. Ko musamman sallah ma, inda sauran ayyuka ma a ce kila sanda za ka yi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ka ɗauka yana kusa da kai, amma sallah kam Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mutum ya kabbarta sallah yana kallon inda zai ɗora goshinsa, sai Allah ya fuskanto da fuskarsa yana kallonsa. Duk sanda ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya amsa maka ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mana. Dukkan bayi ne, amma kai ɗin ta musamman an ce kai mai yawan godiya ne. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ta'ala ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. In ka ce maliki yawmiddin, sai Allah ta'ala ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakon, sai Allah ya ce haza ma baini wa baina abdi, wannan shine alaƙar da ke tsakanina da bawana, wali abdi ma sa'al, da haka bawana zan bashi duk abin da ya roƙa daga wannan lokaci. Sai Allah ya ce ku ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya mai kakkiyawa da za ta kai mu aljanna, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shin mutumin da yake tattaunawa da Allah ta wannan, dan me zai tsaya tunanin wani na bayansa ko ya nuna wani aikinsa in ba munafici ba? Amma Allah da kansa ya ce su munafikai wala ya'tuna salata illa wa hum kusala, ba sa ainihin zo wa sallah face a cikin kasala. Wala yunfiquna illa wa hum karihun, kuma ba sa ciyarwa sai suna kyamar abun, sai abun da ba sa so shine suke ɗauka su bayar.
Shi yasa aka ce alama ta munafuci shine a ce abun da za ka bayar kai ka tabbatar cewa kai in kai aka ba ba ka son sa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum mimma akhrajna lakum min al-ard wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi. Duk abin da ka san ba ka so in kai aka ba, to kar ka ba wani dan uwanka shi. Yadda kake son a girmama ka, girmama dan uwanka. Kuma duk abin da ka san kana so a yi maka, yanzu misali wa yake so a tozarta shi, a same ka cikin mutane a ce ga sadaka ko ga kaza, in ka san ba ka son a maka, kai ma ka girmama wanda za ka ba. Kuma mutane sun manta cewa idan ka ba mutum abu ka ɗauka ka bashi, ba fa kai ka taimake shi, ya taimake ka. Wallahi tallahi shi ya taimake ka, dan ya raba ka da ƙaya. Na farko dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu abun da zaka bayar sadaka ko kyauta face kafin ya fada hannun wanda zaka ba sai ya fada hannun Allah, sannan Allah kuma ya ɗora hannunsa. Yanzu duk wanda zaka ba, kasancewa hannun Allah zaka ɗora. So duk wanda ga ya ɗora wani abu wanda yake na wulaƙanci, ya wulaƙanta Ubangiji ne. Don hannun Allah annabi ce zai fara faɗawa kafin hannun wanda za a ba. Ɗaya kenan. Kaga kenan yanzu shi ya zama sanadiyar ka ɗora abu hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu shine idan da wanda aka ba da wanda ya bayar, waye mai lada a ciki? Wanda ya bayar. Wanda ya sanadiyan ka samu lada ya taimake ka. Abu na uku, idan aka je kiyama Allah zai tambaye ka dukiyarka ina ka samo, ina ka kashe. To ina ka samo? Ya Ubangiji, kasuwanci na yi ko kaza na yi. Sai a ce to ina ka kashe? Sai ka ce ai wane na ba. Bai taimake ka ba? Ya yi saving ɗinka. To ashe kaga duk wanda ka ba abu taimakon ka yi, ba kai ka taimake shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Hannun da yake sama mai bayarwa ya fi alkhairi ga wanda yake karɓa. To don haka ashe kaga kai ka zama mafi alkhairin mutane ya taimake ka. To amma ganin ka kai kamar in ka bashi kamar shi ya rage ka, a'a, ba rage ka yi ba, ƙara ka yi, taimakon ka yi. Don haka in ka tashi bayarwa, kasancewa za ka ba Allah ne. Shi yasa da Allah zai ce a ba bayinsa taimako, bai cewa zai ba ‘yan bayina rance ba, sai ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Wa zai bai wa Allah rance, rance mai kyau? Malamai suka ce qardan hasanan ya ƙunshi siffofi guda biyu. Siffa ta farko shine ikhlasi, ya kasance don Allah ka bayar. Siffa ta biyu ya kasance abun da ka bayar abu ne mai kyau. Yasa ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku taɓa samun daidaituwa da Ubangiji sai kun ciyar da abun da kuka fi so. So duk abun da ka san ba ka so, to kar ka ba waninka. So za ga a ƙauyuka da yawa, za ga lokuta almajiri sai da a bashi fura mai tsami ko abincin da ya lalace. Limamai ma akwai sai ga an ɗauki riga tsohuwa ya gaggiya mai abin nan mai faci an ce a kai wa liman. Tsohuwar riga liman, tsohuwar katifa liman, shi liman shi kenan, shi ɗin ɗan tsofaffi. To wannan babu kyautatawa a ciki. Duk abin da za ku yi, ku kyautata domin Allah kuka baiwa. In kuka bashi kuma shine zai ninninka ya baku. Duk abin da ka bayar, ka yi tunani ranar kiyama fa kana son a baka ladarsa. Shi yasa in ka tashi ka dubi abin da yake mai kyau ka bayar, don kai ma Allah ya baka mai kyau. In ji wani malamin, wanda ya rubuto mai kyau sai a bashi maki mai kyau, wanda ya rubuto jagwala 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 sai a bashi maki jagwala jagwala. Da haka in ka tayi sadaka ka yi mai kyau, in ka yi sadaka jagwala jagwala sai a baka lada jagwala jagwala. Allah ya tsare mu. Shine cewa la yunfiquna illa wa hum karihun, ba sa ciyarwa sai abin da suke kyama, suna cikin kyama, ba sa son bayarwa, kuma in za su bayar sai sun debi abu mara kyau suke bayarwa. Wannan siffa ce ta munafici. Allah ya tsare mu. Sai ce fala tu'jibka amwaluhum.
ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum. Ya Rasulullah, kada dukiyoyin munafukai daga cikin musulmi da kuma ƴaƴansu ya burge ka. Babu abun burgewa a ciki. Dukiyar da ba a taimakon addini da ita ba ta da wani amfani. Me na burgewa a ciki? Babu. Inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah yana nufin ne ya azabtar da su da wannan dukiyar tun a rayuwa ta duniya. Shi yasa duk mutumin da bai sharan masallaci ba sai ya yi ta kasuwa. In dai har baka ciyar don Allah ba, za ka ciyar don wani Allah. Sai ka ga gashi ana neman taimako na addini kaƙi, bayan Allah na neman agaji da taimako kaƙi, ‘yan uwanka danginka na neman taimako kaƙi, sai Allah ya aiko da wata musibar da za ta ci kuɗi. Allah bai taɓa barin ka haka. Tunda da ya ce ka yi kaƙi, to sai dole ya cilasta ka kashe. In ma dai ka je ka gama tara kuɗin a sako ma wata rashin lafiyar da dole sai ka kashe kuɗi, ko kuma ya kasance wata musiba ta auka maka, mota ta lalace, kaza ya lalace. Na yi wannan maganar a wani tafsir da muka taɓa yi a Garki International Market. Ina fitowa wani ya ce wallahi da nake magana kamar da shi yake, da shi nake. Ya ce ɗan uwansa ya zo yana neman ya taimake shi da naira 3,000 wanda zai ci abinci, sai ce wallahi babu, abubuwa sai zafi. Sun rabu kenan kawai, sai ya je taka ya taka wani abu, sai yanke tayan motarsa. Aka je sayan tayan mota 15,000 a wannan lokacin. Kaga ya ƙi 3,000 kuma ba yadda zai yi, kuma dole sai ya sai tayan nan. Dole ya cire 15,000 ya yi mai ya sai taya. Kaga bai yi sharan masallaci ba, ya yi ta kasuwa. Bai bayar don Allah ba, gashi kuma ya bar don taya. Tunda ita taya ba ta san waye Allah ba, ba ruwanta da Allahnka. Ko ka saka ka tuka mota ko ka bar motar nan. To wannan shine ka'ida. In ka ƙi ka taimakawa addini, sai Allah ya azabtar da kai da wannan dukiyar. Kuma most masu dukiya da kake gani suke burge ka, da ka san halin da suke ciki da ba sa burge ka. Da yawansu ba sa bacci, sai an sha magani. Kullum cikin lissafi, kullum cikin lissafi. Wuri kaza ina da investment kaza, wuri kaza ina kaza, wuri kaza ina kaza. Kai ko sallah suke ba natsuwa, wallahi ba natsuwa. In kana son ka gane zancen Allah da ce innama amwalukum wa auladukum fitina, wallahi dukiya fitina ce. Amma ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, amma muna son ta, ko ba haka ba? Muna son fitinar, duk da ya kira ta fitina muna son. Kalla bal tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya, kuna son dukiya tsananin soyayya, to amma fitina ce. In kana son ka gane fitina ne, yanzu ka samu talaka wanda yake bai taɓa mallakar 10,000 ba, ba shi miliyan 1 ka gani. Na rantse ma da Ubangiji da halicin ba zai bacci ba. Allah a wannan daren in ma an yi sa'a ya ce ya ƙiyamun laili, in mai son ƙiyamun laili ne. Amma in ba haka ba, lissafi zai dinga yi, ya ɗauko ya ƙirga, ya ƙirga, ya ƙirga, ya ce ka ina ma a ce akwai waɗansu miliyan 1 in ƙara. Ya shiga fitina kenan. Haka ɗan adam yake. Inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Shi yasa in Allah yana son ka sai ya baka wadatar zuci. Yace laysal ghina bil kathratil urud, ba yawan tara kadara asad ba shi ba ne wadata, ba shi ba ne wadata. Innamal ghina ghinan nafs. Wadata ta asali ita ce wadatar zuci. Ka dinga jin cewa eh lalle Allah ya ma ni'ima, Allah ya baka abun hawa, ya baka abinci, ya baka lafiya, ya baka kaza, ya baka ƴaƴa lafiya, ya baka kaza, sai ka ji daɗi. Wani na nan yana da dukiyar, amma an aiko mai da wata musiban da zai bayar ya karɓi ya fita da zai bayar. Wani na nan asibiti yanzu kwance, da za a ce ya ba da kuɗinsa duka ya samu lafiya zai bayar, ko ba haka ba? Wani na nan an ba shi dukiyar, amma an jarabe shi ɗa guda ɗaya hana shi zaman lafiya. Wani na nan an ba shi dukiyar, amma an ba shi mata ƴar firit ga ta nan sai fitina, ya rasa zaman lafiya. Inna ma amwalukum auladukum fitna. Shi yasa ce kar su burge ka da wannan dukiya, musamman ma dukiyar da aka tara ta hanyar haram. You cannot eat of your cake and have it. Ba yadda za a yi a ce dukiyar bayin Allah ka kwashe kuma ka zauna lafiya. Wallahi tallahi, Duk wargi wargi ne, amma banda zungurar uwar miji da taɓarya. Duk abin da za ka yi tsaka tsaka tsaya tsakaninka da Ubangiji, duk saɓonka ya tsaya. Amma in ka taɓa bayin Allah, musamman bayin Allah wanda suke ba su ci ba su gani ba, an kawo kuɗin makaranta ka kwashe, an kawo kuɗin asibiti ka kwashe, da na mai ciki da na yara da na waye duk ka kwashe, an kawo na ilimi ka kwashe, an kawo na hanya ka kwashe, an to sai ka ce kuma ka zauna lafiya? Wallahi ba zai yiwu ba. Sai Allah ya aiko ma da musiban da baka san ina za ka saka ta. Wani lokaci ma sai Allah ya ma jinkiri, sai tsufa ya zo. Ga tsufa ya zo, yara sun lalace, ba mai taimakonka, ga ka ka koma sai karatun jarida, sai hawan jini. Shi yasa ce inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Sai ya azabtar da kai da dukiyar ka taran baka huta ba, ai azaba kenan. Babu azaban da ta kai a ce ga kuɗin amma kuma ba halin cin su. Ka tara dukiyar da na wane da na wancan duk ka tattaro, gashi kuma lokaci yayi likitocin zamani sun ce banda kaza, banda manja, banda man gyada, banda suga, duk kayan daɗi an ce karkace. Sai ka ji ana wai ka nemi zogale. Zogale wanda kai yanzu mai kuɗi a ce ka ci zogale, ko a ce ka ci acca, ko ka ji an sama doka naman ma kar ka wuce jin tsoka ɗaya. Ga kuɗi ya taru ana azabtar da kai da ita, an hana ka jin daɗin su. Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha. Sai ga cewa shi talakan da Allah bai bashi shi kuma ya ja duk kowanne daga ciki, ba abin da ya dame shi. Ya zo ya ci wancan, ya ci wancan, kuma ya zauna lafiya. Kai kuma kana kallo ga ka da kuɗin amma ba halin ka ci. To me amfanin sa in banda azaba ta Ubangiji? Allah ta'ala ka tsare mu. Shi yasa ya ce kada ainihin dukiyoyinsu na munafukai da tarin dukiyarsu da ƴaƴan da suke kar su burge ka. Inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah yana so ne ya azabtar da su da wannan dukiyar kuma tun a rayuwar duniya. Suna cikin tashin hankali, suna cikin rashin kwanci, kullun cikin lissafi, kullun cikin tunani. Da yawansu ma ba sa bacci sai sun sha magani. Shi kuma talaka da ya ja sai ga bakin titi ma sai ya je ya tare ce da Allah zubo kawai. A jawo wancan, a jawo wancan, ya kimsa ya je kuma ya kwanta bacci ya ɗauke shi. Kuma an jima kaɗan ya tashi kuma an je lebaranci. Eh? To amma kai kuma gashi komai ka tara kuma an hana ka jin daɗi. Sai ka ga wani depression ya kama shi. Ga dukiya ba abin da ya rasa amma kullum cikin baƙin ciki da damuwa. Ko ta hanyar ɓangaren matarsa, ko ta ɓangaren ‘ya'ya, ko ta ɓangaren dukiya, ko abin da ya kama da shi. Wannan shine ma'anar inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya. Allah yana so ne ya azabtar da su da wannan dukiyar da suka tara tun a rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, kuma rayuwarsu ta fita daga cikin jikinsu a lokacin mutuwa, wa hum kafirun, suna kafirai. Allah ya tsare mu. Sai ya ce me?
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Wannan ita ce ma al'ada, ita ma al'ada ce daga cikin ɗabi'un watan munafukai. Sai su dinga rantsuwa cewa lalle su musulmi ne. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Za su ce sun imani da Allah da ranar lahira, amma a baki ne bai kai zuciya ba. To za su suna ta rantsuwa cewa suna tare da ku. Allah ya ce wa yahlifuna billahi, kuma suna rantsuwa da Allah, innahum laminkum, cewa lalle su ɗin nan wallahi suna cikin ku, su ma musulmi ne. Sai Allah ya ce wa ma hum minkum. Allah ya sani ce su ɗin nan ba sa cikin ku, ku musulmi, walakinnahum qaumun yafraquna, sai dai su mutane matsorata, da an ce jihadi shikenan sai ga tsoro ya kama su. Kun ce ko musulmi ne, to musulmi sun fita jihadi kuma kun zauna, to ina zancen kuna tare da su? Ashe ya nuna kenan tarayyar ta ɗan lokaci ce, ta baki ce. In dai mutum yana tare da kai to ya nuna alama, inda duk ka shiga shi ma ya shiga, ko ba haka ba? In alkhairi in sharri, in wani abu ya sami ka na farin ciki a yi tare, in bakin ciki a yi tare. To yanzu inda ganima ce ta samu za a raba da ku, kun ce ku musulmi, to ga yaƙi ya zo, an ce a fita yaƙin Tabuka, kun ce ba ku da lafiya, kun yi ta kawo uzuri. Ashe ya nuna ku ba ku tare da musulmi, lakinnahum qaumun yafraquna, mutane matsorata in ji Allah.
Law yajiduna malja'an aw magaratin.
يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Law yajiduna malja'an, da a ce za su samu wata makarkata, almalja, inda za su karkace su ɓoya, aw magaratin, ko wani wajen bullewa su gudu su bar Madinar ma, aw muddakhalan, ko kuma wurin shiga inda za su shige ciki ba a gansu ba, da za su samu ɗaya daga cikin waɗannan, lawallau ilai, da sun juya zuwa gare shi, zuwa ga wannan wajen da za su ɓoya ko za su karkata ko za su shige, wahum yajmahuna, suna masu gaggawa da sauri su shige kar ma a gansu. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Wa minhum, daga cikin su, man yalmizuka fi sadaqati, akwai wanda suke gulmar ka ya Rasulullah, suna gulmanka, suna yi da kai, suna zunɗenka, fi sadaqati, a cikin sha'anin abin da ya shafi zakka da sadaka. In an kawo zakka da sadaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya raba, munafukai suna nan. Da Annabi zai fifita wani sai an yi zunɗensa, da za a hana sai an yi zunɗensa. Shine Allah ta'ala ce fa in utu minha, idan an ba su daga wannan zakka ko sadaka ta dukiya, radu, sai su kasance sun samu nan kwanciyar hankali, sun ce eh, addini ne mai kyau. Wa in lam yu'tu minha, amma idan aka hana su daga dukiya ta zakka ko sadaka, idahum yaskhadun, sai ga suna fushi. Dama kenan addinin kuna yi ne don dukiya ba don Allah ba. Su kuma masu imani, ko a ba su ko kar a ba su, suna yi addini don Allah ne. Shi ya saka su munafukai, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an zo ana rabon zakka, to sai ya Annabi yakan kalli yanayin mutane. Wasu lokuta yakan ga wani ya fi wani talauci, to sai a ba wanda ya fi talauci mai yawa fiye da wanda yake ya fi shi wadata. Kuma wannan shine adalci, ko ba haka ba? Yanzu idan ana son a raba abu a wajen nan, da Allah wa ya fi cancanta a bashi fiye da wanda suke da buƙata? An zo an ce an zo ana rabon shinkafa misali, da yawan ku kila kuma kuna da shinkafa jibge a cikin gida, store guda ɗaya, ga wadda ba ta da komodo ɗaya a gidansu. Don Allah in an ba ta an hana wanda suke da su, ba a yi adalci ba? To sai manzo Allah ya kalli wanda suke talakawa da talauci sosai, sai ya ba su wani abu fiye da wanda suke ba su da suke da shi. To sai munafukai suka koma, sai wani ya ce ka gani ko wannan rabon wallahi babu adalci. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wallahi sai na ga wa manzo Allah. Ya zo ya ce ya Rasulullah, ga abin da munafukai suke cewa. Sai Annabi ya ce to in lam ya'dilillah wa rasuluhu faman ya'dil? Idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba, to wa zai yi adalci? Ransa ya ɓaci, sai ce rahimallahu akhi Musa, Allah ya rahama ga ɗan uwana Musa, faqad udhiya bi akthar min dhalik, yan cutar da shi fiye da haka, fasabara, yayi haƙuri, ni ma bari in hakura. To wannan shine aikin munafiki, kullun cikin zunɗe, kullun cikin gulma, duk abin da kai baka masa daidai. Ba yadda za a kai munafiki daidai. Shi yasa suka ce annabin ma ba su bar shi ba. Daga cikinsu akwai wanda yake zunɗenka, yake gulmaka, fi sadaqati fa in utu minha radu, in an ba su sai su ce eh, addini ne mai kyau, mutumin kirki. Wa in lam yu'tu minha, amma idan ba a ba su daga dukiyar ba, idahum yaskhatuna, sai ga suna fushi, suna suka addini. Walau annahum radu ma atahum Allah.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, da a ce su munafikai sun yarda, sun amince, sun gamsu da abin da Allah da manzansa ya ba su. Kenan duk rabon da aka yi, domin Allah ce fa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo Allah ya ba ku, karɓa mana, abin da kuma ya hana ku, shikenan ku hannu. Wannan shine alama ta imani. To da a ce munafukai ɗin nan radu, sun amince, sun yarda, sun gamsu, sun samu natsuwa, ma atahumullahu wa rasuluhu, abin da Allah da manzansa ya ba su, Wa qalu hasbunallahu, suka ce Allah ya ishe mu. Allah shine wakilin mu, shine majibincin al'amuran mu. Sayu'tina Allahu min fadlihi in sha'a, da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa in ya ga dama, wa rasuluhu, shi da manzansa. Inna ila Allahi ragibun, hakika mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da za su faɗi haka da shefi alkhairi gare su. To amma sun ƙi. To sai Allah ta'ala ya zo ya bayyana musu da adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan zakka da kuke gani ba fa rabo a cikin mawadata a cikin ku. Domin shi munafiki ko yana da wadata son yake yanzu a ƙara masa. To ita kuma shari'a tana kallo waye mabuƙaci, shi ya kamata a ba. Shi yasa a wannan ayar sai Allah ya ce to ku saurara, ga wanda suka cancanci a ba su zakka, in baka ciki don ba a baka ba kar ka yi fushi. Innama sadaqatu liman?
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Innama sadaqatu, sanadin sadaka ta zakka, sadaka ta wajibi. Watan idan mutum ya fitar da zakka, kuma zakka ana yin ta ne akan abubuwa guda biyar. Abu na farko su ne annaqadain, kuɗi iri biyu, az-zahab wal fidda, da kuma abun da yake madadin su. Kamar yadda muka yi bayani, asalin kuɗi zinari ne da gold, su ne asalin kuɗi. Amma takaddu na naira ko na dala da sauransu, takaddun kuɗi, su wakilci suke yi. Receipt ne banki ya baka cewa abun da ke hannunka kana da gold irin yawan gold ɗin da ya kai wannan receipt ɗin a hannunsa. Don haka kana iya ta'ammuli da wannan takardar a matsayin zinari da azurfa. To su kuma da zinari da azurfa kowanne yana da nisabin da aka ce sai ya kai za a bayar da zakkarsa. Nisabin zinari shine sai ya kai dinar 20. Dinar 20. Dinar 20 ɗin nan shine aka ƙiyasta shi a yau 800,800,000 da wani abu. Shine dinari 20. Azurfa ma ita kuma sai ta kai dirhami 200. Dirhamin nan 200 shine aka ƙiyasta shi ma miliyan 800,800 da wani abu. Duk wanda yake da either gold ɗin tsurarsa ya kai wannan dinari 20 ɗin, ko kuma yake da azurfa tsuranta da ta kai nauyin ta kai dirhami 200, to wannan shi aka wajabta wa yin zakka. Kuma duk da haka kuma Allah ta'ala ya sake mana adalci, sai ce ko da ka samu wannan kuɗin a yau ta hanyar kyauta ko sadaka ko zakka ko ka ci gado ko ka yi tsintuwa, to sai shekara ta zagayo wannan kuɗin yana nan a matsayin nisabi, sannan za ka mai zakka. Ɗaya kenan. Sai kuma abin da ya shafi dabbobi. Su kuma dabbobi guda huɗu kacal Allah ya ce a ba da zakkarsu. Su ne raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Don ka tara dawaki sun kai 10,000 ba su da zakka, sai dai in ka sayar da su kuɗin iya shekara a mai zakka. Haka ma duk abin da za ka tara na waɗanda ba wannan dabbobin ba su da zakka. Me yasa waɗannan dabbobi aka ce a fitar da zakka? Saboda su ne dabbobin ni'ima, dabbobin da aka halatta cin su halak malak, wanda Allah ya tabbatar cewa naman su da abin da ke jikinsu gaba ɗaya yana ba da lafiya ga ɗan adam. Sha abin raƙuma, shanu, tumaki da awaki. To su ma aka ce raƙuma ba za ka yi zakka ba sai sun kai raƙuma guda biyar. Idan sun kai guda biyar sai ka ba da akuya ɗaya. In sun kai 10 akuya biyu. In sun kai 15 akuya uku. In sun kai 20 akuya ainihin huɗu. Da sun kai 25 to sai a bayar da raƙuma wadda take an haife ta akwai cikin ɗan ɗan uwanta, bi ma'ana uwarta na da cikin ƙaninta. Haka za a yi ta tafiya har zuwa lokacin za a ba da raƙuma da yawa. Su ma shanu aka ce ba za ka yi zakka ba sai sun kai guda 30.
Idan sun kai guda 30, ga abun da za ka bayar, shine ka bayar da ɗan mai shayarwa. Kenan namiji wanda yake ɗan bajimi, ɗan ƙarami mai bin uwarsa. Haka za a yi ta yi shi ma har zuwa shanu da yawa. Hakanan tumaki da awaki ba su da zakka sai sun kai 40. In sun kai 40, ka ba da akuya ɗaya. Daga nan ba za ka sake, za ka dinga ba da akuya ɗaya in sun kai 50, akuya ɗaya, 60, 70, har sai sun kai 120, sannan za ka ba da akuya biyu. Da Allah ga yaman adalci na Ubangiji. Kuma akuyan nan guda biyu ce aka samu wani talaka shi ma ka bashi. Ya je yankawa zai ya ci nama, ba ruwanka. A'a, zai yi kiwo ne shi ma ya samu nan gaba, ba ruwanka. Kashi na biyu kenan. Daga nan sai kayan noma. Kayan noma kuma ƙa'idan da aka saka masu ya kasance abubuwa ne wanda an dogara da su a matsayin abinci. Duk abin da bai zama abinci ba, baya cikin abin da za a yi wa zakka. Don me? Saboda shi abinci ne abin da mutane ke buƙata. Yanzu tumatur abinci ne? Za mu dinga cin tumatur mu kwanta? A ce tumatur sahur, tumatur buɗe baki, zai yiwu? Kaga wannan ba za ka mai zakka ba. Amma in ka yi tumatur da kuɗinsa suka kai nisabin zakka, sai ka mai zakka. Amma shi karan kansa baya da zakka. Haka ma duk abun da yake ba a ɗauke shi matsayin abun da aka dogara a kansa ana cinsa a matsayin abinci ba. Su gyaɗa duk sun shiga, tunda ba mai dinga cin gyaɗa, tunda ba buzu kake ba kullum cin gyaɗa da safe, gyaɗa da rana, gyaɗa ba zai yiwu ba. Ina fata an fahimta. So duk abun da zai zama abinci, sannan ƙa'ida ta biyu ya kasance za a iya aje shi ya daɗe. Duk abin da za a aje shi ya lalace nan da nan, shi ma babu zakka ko da abinci ne. To in aka samu ya cika waɗannan sharuɗɗa, to shi ma nisabinsa aka ce sai ya kai sa'i 60. Sa'i 60 shine wannan sa'i da muke awo da sai kamar kama da tiya irin ta ƙauye, babban kenan, babban irin na annabi da muke awon Ramadan da shi, ko babban wanda ƙaramin shine hudunsa. To irinsa guda 60, sai abun da ka noma in ya kai wannan sa'i guda 60 sannan kake da zakka. Shi ma kuma ce aka yi ka kasa gida 10 ka ba da kashi ɗaya ka riƙe tara. Idan ya kasance ruwan sama ne ka yi amfani da su wajen wannan noman. Amma idan ka kasance akwai wahalan da ka yi na zan shayar da shukar da ban ruwa, aka ce to yanzu in ya kai wannan sa'i 60, ka kasa 20 ka ba da kashi ɗaya ka riƙe 19. Gaya man adalcin da ya kai na Allah. Kaga kashi na uku kenan. To sai kun ma'adanai. Su ma'adanai su ne abin da ake tonowa daga cikin ƙasa, ko zinare ne, ko azurfa, ko other precious items. Su kuma in sun kai nisabi, su ma a ba da 1 bisa 40 ɗinsu, 2.5%. Daga nan kuma sai rikaz. Rikazi shi ake kira dafnul jahiliya. A jahiliya mutum yakan ji, mutane sukan ji tunda ba su da banki kuma suna jin tsoron aje kuɗi a gida, sai mutum ya samu tukunya, sai ya je cikin gonarsa ko cikin ƙunƙurmin daji, sai ya samu wani itace ko wata alama inda zai gane, sai ya tona ramin. Daga shi sai Allah, ba kowa. Sai ya tona rami, sai ya saka a ciki, ya ɓoye kuɗinsa. In yana son kuɗin, nan ne bankinsa, sai ya lallaɓa da dare ya je ya kashin ya fito. Ina fata an fahimta. To irin wannan ajiyar da aka yi, sai aka waye gari mai ita ko dai ya mutu, ‘ya'yansa ma ba san ina take ba. Ina fata an fahimta. Sai kuma aka zo kai ɗin sai aka sayan ma da wannan gonar ko wannan filin wanda aka ajiye wannan kuɗin. Kaga yanzu wannan kuɗin ba mai su, mai su ya mutu, magada ma ba a san su ba. To wannan su ake kira dafnul jahiliya. Ina fata an fahimta. To irin wannan shi kuma Allah ya ce tun da banza ce ta faɗi, kawai ka zo ka sai fili ko ka sai gona, ka zo kana son ka yi gini ko ka yi noma, cikin tono sai ka tono irin wannan ajiyar. Kana tonowa sai ka ga akwati tam da dala. Ina fata an fahimta. To yanzu wannan dala da ka samu, Allah ya ce tun da tsintuwa ce ka yi, baka aka yi, ka kasa biyar, ka ba da kashi ɗaya, ka ɗauke huɗu. Waɗansu ake wa zakka. Daga nan kuma sai gold ɗin da muka yi ambata, shi kuma ya faɗa har kayan mata wanda suke sakawa na gold, matuƙar ya kai misali.
To waɗannan su ne zakka. To idan zakkar ta zo, wa ya kamata a ba? Tunda mun ji ƙa'idarta, sai ta kai nisabi, sai ta shekara a hannunka, sannan za ka mata zakka. To shine Allah ta'ala ce in an tashi bayar da zakkar, ga irin dangogin mutanen da za a ba. Sai ka saurara, in kana ciki, in an kawo zakka ka karɓa, in baka ciki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kar ka taɓa karɓar zakka matuƙar kasancewa baka cancanci zakka ba. An gane? Saboda duk wanda ya mallaki nisabi aka ce kada ya ci zakka. Yanzu duk wanda yake da 8,800,000 bai halatta ya ci zakka ba according to Malikiya. Ina fata an fahimta. Saboda me? Kai mawadaci ne, ya ma kamata ka fitar ai. To don me kuma za a baka karɓa? To a yau zakkar sai ta koma exchange. Kaga masu kuɗi, wannan iya fitar da zakka sai ya je ya samu matan abokinsa da 'ya'yansa ya rarraba musu zakka, shi ma iya fitar ya zo ya samu 'ya'yansa da matansa ya raba musu. Wallahi tallahi bata yi ba, bata yi ba. Talaka aka ce a ba. Don haka in mutanen nan ba sa cikin talakawa, kar ka ba su. Ga suna an zamo su har categories guda takwas. Ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i. Sane dai zakka, sadaka zakka ana bayar da ita ne na farko ga fakirai. Al fuqara'u, sai ce wal masakin, da kun miskinai. Waɗannan guda biyu su ne talakawan al'umma. To amma a cikinsu wa ya fi talauci? Aka ce fakiri ya fi talauci. Domin shi fakiri shine mutumin da bai da abin da zai ci yau a gidansa, sai ya fita ya nema. Amma miskini yana da abin da zai ci, har ma kila zai iya wuce wata ɗaya yana da abin da zai ci, amma bai tara in excess ba. To don haka in an tashi sai a fara da fakiri. Yanzu in ka samu fakirai, yanzu in ka bi hanyar daga Bega Roundabout za ka je Area 1, kafin junction na inda ake yin gadan nan a wuye, za ga akwai lebarori da suke aiki a wajen, suna neman aiki kai. Akwai bricklayer, akwai wane ne mason, akwai lebarori, akwai yan faskare, akwai wane ne, kowa kana tsayawa da mota kowa zai taso da fenta da wane ne, me kake buƙata don su je su yi maka. Suna neman abin da suka ci. Waɗannan su ne categories na farko, domin sun fito neman abinci. Akwai sanda na zo rabon zakka a wajen nan, wallahi sai ka tausaya. Wani, na rantse muku da Allah, 10,000 10,000 ne, amma faɗuwa ya ƙasa. Yana ganin su sai ya durƙushe ya faɗi. Faɗuwa fa. Tallabo shi aka yi. Nace to wannan da miliyan ne da sai a nemi makara ba kai ka can kabari kenan. To 10,000 ya saka ka faɗi. Ina ta ga miliyan, ai sai ya suma. To kaga wannan su ne fuqara. So in an tashi bayar da zakka, ire-iren waɗannan mutane ake bi. Ba wai kan titi kaɗai ba, akwai fuqara'u tare da ku. Wani direban sa fakiri ne, yana nan albashin kawai yake jira. Don za ka samu waɗansu in sun ɗauki direba babu ihsani, ai na yanka mai albashi, shikenan, daga albashi sai albashi. To kai ma Allah zai yanka ma albashi, ka gani inda daɗi. Wani mai gadinsa shi ma ya yanka mai albashi, babu ihsani. Wani mai wanki da guga, wani cook nasa, dukkansu sai ga babu ihsani. To waɗansu ma ko abinci ma na gidan ba a ba su, wai tunda ana biyan su albashi. To waɗannan su ne suka cancanci in an fitar da zakka a fara da su. Asalin ma zakka ita ana bayar da ita ne ga mutanen da suke da haƙƙi a wajen, domin su suke kanin kai da kawon dukiyar. Yanzu direban nan naka shi fa yake tuƙa kai, kai ka waccan kasuwa, kai ka wancan fili, kai ka can, duk da shi ake, kuma ka fitar da zakka ka hana shi. Wallahi ka yi zalunci. Kamata ya ka fara da su da suke ganin kai da kawon dukiyar. Kuma in ka kyautata tsakaninka da su, wallahi sai su kyautata maka. Da yawan lokuta rashin kyautatawa ke kaiwa zuwa ga haɗa baki da su a cutar da mai gida ko a cutar da ita uwar gidan. Shi yasa in kana neman hedikwatar ɗan Ubayyu, hedikwatar munafukai, to a haɗu tsakanin direba da mai gadi da koko na cikin gida, sai a haɗu ana hira. Nan ne za a gane kirkin masu gida ko marasa kirki. Direba shi zai faɗi mai ke faruwa da mai gida, shi ma direban madam ya faɗa, shi ma mai gadi ya faɗa, sannan ballanta ku ya ce, "That woman na devil, wallahi na devil." You see ba?
I don't break one single spoon. She say na from my salary. That one, may God punish her. Eh? To yanzu ana maki addu'a, may God punish you, saboda rashin ihsani. Amma wallahi tallahi idan ana kyautata musu, in aka haɗu yabo suke suna addu'a. Saboda haka kuma abin da zaka ba su bai taka karya karya ba, kawai shedan ne fa. Abin da ko kai ko man motan ka ba zai sha ba. Yaron ka ma ko ice cream ba zai saya masa ba. Amma in ka ba su ya ishe su da iyalansu. Sau nawa ne za ga an ɗauki yaro an ba shi 20,000 ce je sai ice cream. Ka ba direba 20,000 ya je man yanya maraba, ba shi sallah ta yi gare shi ba. Amma an ƙi. So fuqara'u su ne wanda ba su da abin da za su ci a yau sai sun nema. Sannan wal masakin, kashi na biyu, mataki na biyu su ne miskinai, waɗanda suke so kuma suna da rufin asiri gwargwado, abin da za a ci akwai, abin da za a sha akwai, amma kuma baya da wadatuwa sosai. To su sai a ba su zakka in an rasa fakirai. A kuɗin Malikiya sai an rasa fakirai ake zuwa ga miskinai. Sannan sai ce wal amilina alaiha, da kuma masu aikin zakkar, su kuma sun ƙunshi kowa da kowa da ya shafi wannan zakka. Masu karɓo zakkar na ciki, masu tattara tana ciki, leburan da ke ɗauka akan waya suna kai ana ja suna ciki, masu documentation, masu rubutawa suna ciki, storekeeper yana ciki, masu gadi suna ciki, masu rabawa suna ciki, direbobin da ke tukawa a kai suna ciki. Duk wanda ka sani yana da alaƙa ya shiga cikin amilin alaiha. Saboda haka su ma a ba su. Me yasa aka kawo su aka ce kuma ko da mawadata ne a ba su? Saboda a ɗauki hankalin su kada su yi zalunci. Don in ka ce kaiwa wane, kaiwa wane, kaiwa wane, shi baka bashi, wata rana kwana zai yi da shi. Shi yasa sai a tare masa imaninsa, shi ma a bashi. Sannan sai ce wal mu'allafati qulubuhum, da wanda ake rarrasa zukatansu, ko dai kafirai ne wanda ana ganin in an ba su zakkar za su yi sha'awar musulunci, ko kuma a'a, musulunci suna da tacewa a cikin mutanensu. Kila idan an ba su zakkar suka je wajen ƴan uwansu za su tallata mana musulunci a wajen, sai a ba su zakka. Ko kuma ana ganin a wannan musulunta yayi amma akwai rauni tare da shi, in ba a yi sa'a ba zai iya komawa kafircinsa, sai a dinga ba shi zakka. Ko kuma a'a, musulmi ne amma munafiki ne, da shi za a dinga suka addini, shi ma sai a ba shi zakka a toshe bakinsa. Ko kun san ya halatta ma a ba mawaƙi zakka don a toshe bakinsa inda zai cutar da addini? Saboda me? Saboda kada ya cutar da addini da bakin nasa. Ina 'yan jarida? Sai a ba su zakka don a toshe bakinsu daga suka addini. Don yanzu suka addini ya koma hannun 'yan jarida. Yau ba abin da mutane suka yi amanna da shi kamar media. Kamar media. In an ce maka an faɗa a social media, kai ka ce wahayi daga sama. BBC ta faɗa, CNN ta faɗa, Al Jazeera ta faɗa, wallahi ka ce wahayi ne. To shi yasa duk abin da ake ɗauko mana ake kawo mana ana cusha su muna karɓa, sai ake yaɗa sharri game da addinin musulunci. To ire-ire waɗannan ma duk a ɗauki zakka a ba su don a toshe su daga yaɗa wa addinin sharri. Su ne mu'allafati qulubuhum. Sannan sai ce wa fir riqabi, haka nan ana bayar da zakka wajen 'yanta bayi. Ar-riqab shine wuya, riqab shine wuyoyi. So bayi, shi bawa kamar an sa igiya ne a wuyarsa an ɗaure shi, mai gidansa na jansa yadda ya ga dama. To irin wannan bayin da ake da su, a biya kuɗi a fanso su, a ƙwato su daga bauta su zama 'ya'ya, shi ma zakka za a yi. Ko kuma mutumin da mai gidansa ya ce gashi ka biya kaza ka zama ɗa, sai a bashi ya biya don ya samu 'yancin kansa. Wal gharimina, da mutanen da ake bin su bashi, su ma a ba su su biya bashi. In an san cewa kai kana da rikici ko kina da rikici ko an baki zaki ba za ki biya bashin ba, to a je a biya maki. A kira wanda yake bin ki bashi, da Allah kina bin wance bashi, eh, nawa ne take bin ki? Kaza ne. To ga zakka za mu biya miki bashi. Don wani in ka bashi ba zai biya bashin ba. To kuma aim din shine a biya bashin don a fitar da mutum daga wannan kangi na bashi. Sannan sai ce wa fi sabilillahi, da kuma wajen yada addinin Allah, wanda malamai suka ce ana nufin jihadi fi sabilillah da kuma da'awa da ake yi, wanda mun yi bayani gina masallaci baya cikin fi sabilillah. Wabni sabili, da kuma matafi, shi kuma mutumin da ya zo tafiya daga garinsa ya zo wani gari, Guzurinsa ya yanke. A ƙa'ida ta shari'a aka ce ya nemi rance, tunda shi mawadaci ne, yana da hali. In bai samu, ya nemi taimako. In bai samu ba, ya nemi rance. In bai samu ba, ya bayar da jinginar kayansa. In bai samu, aka ce a bashi zakka. A cikin zakkar a bashi abin da zai ishe shi, kuɗin motan da zai mai da shi garinsu, da kuɗin abincin da zai ci ya ishe shi, da ma inda hali a haɗa mai da kuɗin da zai sai ya tsaraba ya kai wa iyalansa. Duk ya halatta, duk a cikin zakka. To waɗannan su ne dangogi guda takwas. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Sai Allah ce faridatan min Allah. Wannan farlantawa ne daga wajen Allah da kansa, shi ya farlanta. Da wannan magana ce ta Allah malamai suke cewa ita fa zakka kar ka ɗauka kai ɗan aike ne. Allah ne ya wajabta ta a kanka. Daga lokacin da gama lissafi ta fita hannunka, baka da tacewa a kanta. Yadda Allah ya ce a raba ta, dole haka za ka raba. Ko dai ka je ka raba ta haka, ko ka ba wanda zai raba ya raba. Amma tasarrufin zakka, ka ce ka fitar da kuɗi ka je ka sai shinkafa ka raba, ba ta yi ba. Ko ka sai turame ka raba, bai yi ba. Don kayan Allah ne ya ce ga waɗanda za a ba, kuma ka je ka yi wa Allah shishigi, ka ce Allah bai san me yake ba, don haka bari ga abin da ya dace. Baka da wannan ikon. Idan dabbobi ne, ka bayar da dabbobi. In kayan noma ne, ka bayar da su haka. In kuɗi ne kuma, ka bayar da kuɗi. Wannan shine ka'ida. Ɗaya daga cikin gyaran da muke so mai a nan shine zakka fa ba a ce a yi ta don a kawar da talauci gaba ɗaya ba. Bai yiwu a kawar da talauci, amma a rage raɗaɗinsa, a rage raɗaɗinsa. Of course ana so a bayar da mai tsoka don shi wanda ka ba ɗin ya samu madogara ta samun abincinsa, ba sai ya je yana roƙo ba. Ina fata an fahimta. Ba wai an ce ka bashi ba ne yadda dole sai ka bashi yadda zai tara kuɗi. Tara kuɗi daban, rufin asiri daban. Yanzu misali, ka samu mai ƙosai wadda kila in ka bata jarin 10,000, 20,000 zai ƙara mata ƙarfi, sai ka bata. Ina fata an fahimta. To amma in ka samu wanda yake ya fita kuma a sana'arsa yana buƙatar fiye da haka, sai a bashi fiye da haka. Wannan shine ƙa'ida. To kuma zakka daga cikin alleviation na poverty da take yi shine ana so ne ya kasance mutane sun samu sauƙi a cikin al'amari. Shi yasa da a ce arewan nan manyanmu masu hali suna zakka, da duk wannan fitinan an fite ta. Har Boko Haram da wannan ta'addan da kake yi yana cikin abin da ya ƙara ingiza shi talauci. Talauci, talauci ya damu mutane, sun rasa me za su yi. Da ka ce a zo jihadi, sai su tafi. Ko da kuwa abin da za ku yi ɗin nan ba mai kyau ba ne, su ba ruwansu. Kuna ganin yadda talauci ya jefa mutane har ta kai matan aure suna zina su ciyar da iyalansu. Har miji zai ba matarsa izini ta je ta yi zina ta nemo abinci. Ba wai ina goyon bayansa ba ne don ya zama da use, amma abin da ke so in ce, talauci ya tura mutane irin wannan. So alleviating poverty shi ɗaya daga cikin hikimomin zakka. Na biyu daga cikin hikimarta, ta rage hasada tsakanin bayin Allah. Duk sanda talaka ya ga kullum ga kanan ka buga mota fu ka dawo fu, ka sha babbar riga, shi yana ta fama da yunwa. A gidanka an ci kaza an jefar da ƙasusuwa, dole sai ya ji baƙin ciki a zuciyarsa. Sai ga tun yana haƙuri har hasada ta fara shiga zuciyarsa. Ire-iren su zaga in an zo ana neman ka da Allah Alaji, ku je ku duba gani, ba mu sani ba ko yana. Amma matuƙar kana ihsani, kana kyauta, kana zakka, da an zo ana neman ka, wallahi talaka zai ce bari in je in duba maka Alhaji mutumin kirki. Kirkin ai shine kuɗin. Saboda ka ihsani shine kirkin. So a cire wannan hasadar. Sannan daga uku, na uku shine a watan kada ya kasance dukiya ta rage kawai a hannun mawadata, ba ta zuwa hannun talakawa. An gane? La'alla ya kuna dolatan bainal aghniya minkum. Kada ya kasance dukiyar kawai tana zagayawa tsakanin ku kadai. Daga cikin hikimar zakka kuma shine a rage raɗaɗin da mutane suke ciki. Akwai waɗanda kila suna son su yi aure, babu hali. Akwai wani sai aure da 'ya'yansa, babu hali. To irin su duk sai a ba su zakka don su samu a rufa musu asiri. Hikimomin zakka suna nan da yawa, 'yan uwa, amma dai a ƙarshe Allah ce faridatan min Allah. Wannan farlantawa ne daga wajen Ubangiji, ya farlanta shi akan bayinsa. Wallahu alimun hakim, kuma Allah masani ne ga wanda suka cancanci a ba su zakkar.
Hakiman, kuma hikima wajen tsara wanda za a ba. Ka kalli hikimar Ubangiji ne aka tsaro su, kai ka san tsarin Allah ya fi naka. Shi yasa Malikiya suke cewa wannan abun da Allah ya tsaro tun daga farko har ƙarshe haka za a bi su tiryan tiryan, domin ya nuna kenan wannan ya fi wannan buƙata. Duk sanda akwai faƙiri, to miskini ya haƙura. An gane? Duk sanda akwai faƙirai da miskinai, kai da aka ce ka raba zakka, in ba faƙiri kake ko miskin, to ka haƙura. Duk sanda akwai waɗannan kuma, shi mu'allafati qulubuhum ba tashi ake ba, da shi bai ma shigo musuluncin ballantana. Ina fata an fahimta, don waɗansu sun fi shi buƙata. Daga nan kuma sai ka isko bayi, su kuma su ne next wajen buƙata. Daga nan kuma sai aka ce wanda ake bin sa bashi, sai kuma zancen fi sabilillahi, sai kuma tafiyi. Dan ita tafiya ba kowa yake yi ba, kuma in ma ka yi, ai ba mu muka ce ka yi tafiyar ba. Don haka in ka san baka shirya tafiya ba, kar ka yi. Allah ya ce wa tazawwadu, in za ku yi tafiya ku yi guzuri. To amma an san akwai kaddara, ta yi ka yi tafiya kuɗin guzurin ya faɗi ko a sace shi ko a ƙwace, shi yasa aka ce a baka zakka. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskurenta, Allah ta'ala ka gafarta mana. Ga tambayoyi kamar haka, ta ce, "Can istikhara be done for somebody?" Yes, it could be performed on behalf of someone. But you're not going to have a dream of either the istikhara is accepted, that thing he is going to do is good or bad. All you have to do is to wait for Allah's command to that very person. Having a dream saying, "I have seen in my dream that what you are looking for is going to be good for you," is not your own making. You are crossing the limit. So istikhara could be done by someone on behalf of another person. But the person whom istikhara is being performed on his behalf is the one to feel the impact of the istikhara, not the person who does it. Yaro na ya shiga siyasa, a taimaka mishi da addu'a, Allah ya tsare shi, ya ba shi ikon aikata alheri. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mana su, ya ba su ikon aikata alkhairi kamar yadda suke kace. Kuma Allah ta'ala ya ba su zukata na kishin ƙasarsu da kishin arewacin da kishin musulunci. Domin abubuwa ne guda uku. Duk wanda ya shiga siyasa dole waɗannan abubuwa guda uku ya kishin su. Akwai ita ƙasar kanta, wadda dole ku dukkan mu 'yan ƙasa ne, kowa ana son ya kishin ƙasarsa. To na biyu mai bi masu mai shine kishin musuluncinka. Duk abin da zai taɓa addininka, kar ka yadda a ce an yi shi baka sa baki ba. Sannan sai kishin ɓangaren da ka fito, shine arewa. Na huɗu kuma kishin mutanen da kake wakilta. Wannan zone da kake wakilta, ka tabbatar kana kishin su. Haƙƙin da aka baka nasu ka kai masu. Amma an baka constituency allowance, to ka je ka yi musu abin da ya kamata ka yi. Amma wani in ya bar unguwar shi kenan, sai kuma wata siyasa ya zo ya raba muku taliya mutum 10, taliya guda ɗaya, ku je kuna ta kokowa. Wannan duk mutuwar zuciya ce. Allah ta'ala ya ba su ikon gyara, mu ma Allah ya ba mu ikon gyarawa. I have a director that matches your description of a hypocrite. She will be smiling at you, yet she hates you. How do I relate with her, knowing she does not like me, yet she gives me presents? I cannot completely, I mean, completely out, I mean, cut off from her because I work under her. Well, you imitate and emulate and copy the Messenger alayhi salatu wasalam. He knew about the hypocrites. He knew them. Allah told him about them, but at the same time, he related with them very well. So continue relating with her very well, and Allah is there to defend you. Very soon you are going to be victorious over her, insha Allah Rabbul Alamin. May Allah subhanahu wa ta'ala give you victory over the enemies. Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi. Mai jan baki da alkhairi duniya da lahira. Da Allah ina son a sa min ɗiyata, an ga namu na wallah. A sa min ɗiyata a addu'a. Allah ya ba ta mijin aure, kuma Allah ya sa albarka a business ɗinta da take yi. To Allah ta'ala ya kawo miji na gari, kuma sana'ar da ake, Ubangiji Allah ya albarkace ta, ya ɗaukaka ta. Muna roƙo Allah duk wanda suke neman mazaje na aure, Allah ya ba su abokan zama na gari.
Both maza da mata. Allah kuma ya ba mu ikon mu ma zama nagari. Domin kana son nagari, kai ma ka zan nagari. Sannan nagarin nan, kamar da nake faɗa, ba fa mai gari ba ake nufi da magari. A wajen musulunci shi fa, ku a wajen ku nagari mai gari a hannu. To amma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala mai ɗabi'u nagari. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce duk wanda ya zo mai ɗabi'u kyawawa, yana da addini da kyawawan halaye, ku ba shi aure. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi ba, fitina za ta kasance a bayan ƙasa da ɓanna mai yawa. Haka ma ya ce fa alayka bi zati din. In za ka yi aure, ka auri ma'abociya addini. Ba yana nufin wai mai kuɗi ba, a kuma addinin ba ana nufin karatu ba, ma'abociya ɗabi'u masu kyau. Domin wata tana nan ta haddace Qur'an da hadisai, amma na rantse muku da Allah, shaiɗan ma ya fita. In ta tashi shaiɗana ta, shaiɗan ma sai dai ya koma baya. Domin idan malami ya ɓata, shaiɗan ma koma ya kai ta bayansa. Fa atba'ahu shaitan. Saboda haka ba karatu ba ne, ba tara hadisai ba ne, both mazan da matan, ba hadisai ba ne, kyawawan ɗabi'u ake nema. Allah ta'ala ka ba mu nagari, mazajenmu da matayenmu. Da Allah a sa min yarana dukkan su addu'a, Allah ya taimake su, ya tsare min su, ya biya musu buƙata. Allah ya tsare su, ya tsare sauran 'ya'yanmu da zuriyarmu, ya albarkaci zuriyarmu baki ɗaya, ya tsare mana su daga dukkan sharri. Allah ya shirya mana su shirya addinin musulunci, ya taimake mu wajen tarbiyyar su, ya kuma sanya su kasance masu ɗa'a gare shi da manzonsa sallallahu alaihi wasallam da kuma mu iyayen. Kuma Allah ta'ala ka ba mu hanyar halal da za mu ciyar da su, mu shayar da su, mu yi tarbiyyar su. Allah ka tsare mana su a duk inda suka shiga. Allah ka albarkace su a duk inda suka shiga. Allah muna roƙon kai ne mai ji roƙon masu roƙo. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن تجيرنا من النار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التائبين العابدين الحامدين السائحين الراكعين الساجدين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر والحافظين لحدودك يا هادي يا سلام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شرور الأشرار ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن مكر الماكرين ومن جري المجرمين ومن فسق الفاسقين ومن كفر الكافرين ومن سحر الساحرين ومن شرك المشركين ومن طارق الليل والنهار يا عزيز يا جبار ومن نفاق المنافقين وكيد الكائدين ومن شرور الأشرار يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.